Gari ya waye.
Masu kallon mu, barkamu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, inda ni da abokin aiki na, wato Abba Esbo, mun shirya domin kawo muku shirye-shiryen mu na wannan lokaci. Barkanku da shigowa. Marhaban. Kasa wani sabon waka da ake ta
Yeah. Shout out to Kizz Daniel.
Shout out to Kizz Daniel. Dai ba wani magana shi ne muke yi kawai mun dan yi dan ture.
Ba magana shi Sai lafiya lau.
Abba, ya gida? Gashi mun shigo Friday, WhatsApp na WhatsApp ne TGIF daga nan ina za a je?
Amma it is too much oh. Yanzu haka daga nan Akwai wani concert da zamu yi a Santorini.
Me too much, me too much? Wani Santorini. Ka san tun da safe da na zo, gaskiya irin my mood din fuska na dan canza.
Na ga mood Ya gani.
Akwai wani abu, wani labari da na zo ne kashi shi ne a social media. Gaskiya abin ya dan taba ni ƙwarai da gaske. Wasu yara ne, ina ga shekara 12 da 15, if I'm not mistaken, da suka sha poison wai saboda kuɗin maman su ya bata, suna tsoron kada ma ta dawo ta tarar, dan mata ma ba su warning. Ta ce wai kada in dawo gida ba a ajiye wannan kuɗin ba.
Ba ka kawo min kuɗin.
Kuma sun ce su kuma har tsakani da Allah ba su ga wannan kuɗin ba. Suka sha poison, suka ce saboda idan ta zo ba su san irin dukan da za ta ko kuma hukuncin za ta ɗauka ba.
Sarki.
Shine suka sha poison, amma kuma sun rubuta mata letter sun ajiye kafin su sha wannan poison din. So I'm beginning to imagine wasu iyayen wani irin training ko kuma wani irin discipline suke wa yaransu da har zai kai Oh, goodness.
Yaro ya ji gwanda ya mutu da ya confronting ɗinki. Abin gaskiya ya kai.
Gane? It's really touching.
Wato like abubuwan da ke faruwa, we all grew up a irin family da zamu iya cewa one way or the other akwai wannan strictness ɗin da sauransu, amma ta wani fannin zaki ga na wasu family bai kai wasu family ba.
Ya fi
Kuma yanzu yara a irin exposure da yara suke da shi yanzu ba ake compare ɗin shi da can can baya lokacin ba da sauransu.
Dama akwai bambanci.
Yawwa, so amma gaskiya iyaye na taka muhimmiyar rawa gurin saka ma yara tsoro.
Tsoro.
Normally yaro ya kamata a ce eh, duk da zai tsoron mahaifiyan shi ta gurin kai ya laifi da sauransu, amma he should love her more. Ko ba gaskiya ba? Ya je yana kaunanta more than yana yanda yake tsoronta, because duk abin da zai saka yaron ki ya kashe kanshi saboda yana ya bata miki da kuɗi.
Gaskiya yana da tsoro.
Kuma mind you, ko da a ce bai kashe kanshi nan ba fa, akan kuɗin nan you be surprised kiga abin da ta ma yaron nan.
Gaskiya ai shi sa tsoron ne yasa ma yaran suka sha.
Yawwa, irin wannan da zaki ga irin mostly videos na suke trend a social media, ki ga uwa ta kama yaro, wata ta irin yanka mai jiki ko an ko irin
Knows me za ta yi. Tana duka, wasu kuma mintsini. Wajen manta wata mata a unguwa ita mintsinin yaran take da cizo duk inda ta kama, kuma wallahi ta sa hakurin ta sai an ga maka a wajen.
To, Wannan ba ta da anya ba, in za a fara horo a Najeriya daga kanta za a fara.
Gaskiya ka san ko gaskiya abu wannan maganar da kai haka ne, ba a ce wai eh, I understand you spare the rod and why the child, but then gaskiya kamata a ce yara should feel comfortable idan ma sun yi wani laifi masu iya tunkarar uwar masu ce gashi Ba zan manta ba lokacin da muke tasowa akwai wannan stubborn girl din, na san ina faɗa ba na son kama sunanta, lokacin muna tasowa ita a gidansu daga 6 yayi duk inda ka je ma kaka dawo.
Ga abin da muka yi yauwa.
Wannan is a rule a gidan. Idan 6 kai in ya same ka a waje, kai ka kwana a waje. So ita idan ko 6 ɗin nan ya zo, sai muga ta zo gidan mu, irin ta zo ta kwana, mama ta dinga cewa a koma gida mana, wai a gidansu ba ta iya ba, gwara kawai a mata dukan 24 hours ma ta yi spending a waje da ta je wannan 5 minutes in ta shiga na after 6.
Kin ga Wannan abin ya sa yarinyar ta fara kangarewa.
Ta fara, ka gani?
Like shi dama duka fa baya gyara mutum. Duk wani irin wannan abu baya gyara mutum, yaro kangarewa zai yi. Tun yana tsoron wannan dokan, misali an ce yaro kai dawo gida ƙarfe 6, maybe yau bai dawo ba an dake shi, jibi bai dawo an dake shi, he will get used to that beating.
He will get used to ba Duka bane.
And then ya fara girma, you just feel like zan iya ma duk abin da na ga dama, ba duka ba ne. Za a kai stage da yaron ya gagari gidan ma.
Ya gagari.
Wataran 6 din ma barin garin ma zai kai wani stage wanda zai in mace ce maybe ta haɗu da wani a waje, maybe yana dan bata kuɗi da sauransu, shikenan ta riga ta shiga wani hali.
Da wasu kuma yaran za su ga punishing din yaran su wai su hana su abinci. I don't understand. There are many ways you can hukunta yaro, ba wai sai ka dinga mishi wannan hukuncin mai tsauri ba. Ka hana shi abinci, to je ina yi ko kuma a hore ka waje ka je ka kwana a waje.
Je ka kwana wani wuri.
I don't get it.
Like in ya fita wajen, kin san da wa zai haɗu, kin san wa zai haɗu. Idan kin ce kin hana yaro abinci misali ko as a father ko as a mother ka hana ɗanka abinci, idan yaron nan ya fita wani zai iya jan shi da abincin nan. Anything can happen.
Sosai ma kuwa.
Muna samun cases na rape a cikin society da sauransu. Wani zai iya luring din wannan yaron naki ko yaron naki da kuɗi, wani abu ya zo yana abu.
Ya bashi kuɗi, ya tafi da shi.
It doesn't make sense. Duk wani abu da zai faru da yaro ko yarinya, ya kamata a ce kin iya sanin yadda zaki dealing da wannan abun a cikin gida ba tare da an samu problem ba.
Doesn't make sense. Gaskiya.
Yawanci yaro ya ji he is comfortable in discussing things with you, faɗa Yana tasiri sosai akan hukunci irin wannan mai tsauri ko duka ko wani abu.
Akwai wani bidiyo na gani, irin abin ya dan ban dariya. Yaro ne, irin uwa tana cewa bar kicin ne, tana yana ta wasa a cikin kicin, tana bari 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 bari, sai je fasa plates. Yana fasa plate din, kawai uwar ta ji karan, amma irin ta basar. Kawai yaron sai ya ɗauki plate din, sai ya hada da bulala, sai ya kai mata.
Je kai da kanshi.
Kaga ya riga ya report kanshi. So uwar tana gani, dariya ma ta yi, ta ce next time ka kai haka.
Ya san cewa ya laifi.
So there are other ways, there are many ways zaka iya hukunta yaro, ba wai dole sai ka mishi wannan hukuncin na tsauri da zai gobe zai dinga zuwa yana regretting ba.
So yanzu Na wannan
Kaga matan ita ta fito ma da kanta ta dinga cewa dan Allah ya yafe mata, duniya yanzu ta rasa me za ta yi.
Kuma za ta for life wannan guilt din zai ta damunta. Allah dai ya kiyaye.
Sosai ma bata mutu ba daga ƙarshe.
An ce taɓa kiɗi taɓa karatu, Kuma yana da kyau a motsa jini.
Karatu.
A daidai wannan gaba za mu tsallaka tare da Muhammad a cikin shirin shi na fagen wasanni domin mu ga yau kuma wace wainan za su tona. In kun shirya, mu je zuwa.
That's astonishing. Absolutely world class.
To masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni. Kamar yadda aka saba a wannan dandali, akan yi muhawara tsakanin magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon kafa, musamman daga nahiyar Turai. Kuma a yau muna tare da matasan 'yan mata wanda suka shigo domin fafatawa. Khadija Paki ɓangaren Manchester City, akwai kuma Husna Suleiman Ɗanladi daga ɓangaren Liverpool. Dukansu kuma matasan ma'aikatan jarida ne. Husna daga Dala FM, ita kuma Khadija daga Garanti FM. Za mu ji abin da suka shigo da shi, domin waɗannan ƙungiyoyi ne da ko a kwanakin baya Bernardo Silva ya ambaci cewa duk da adawa da ta bayyana tsakanin Arsenal da Manchester City, amma har yanzu ita Manchester City ta fi kallon Liverpool a matsayin wacce take bata matsala, kasancewar ita ce kadai ta yi kafada da kafada da ita wajen ƙwace kambu daga hannunta. Barkanku da shigowa. Kin san kafin mu shigo ina ji wai tana ce miki ita Khadija ta ce tana miki kallon kamar yar Arsenal. So 'yan Arsenal su ne abun tausayi, abun tausayi. To Bernardo Silva, kin ji abin da ya faɗa.
Eh, gaskiya Bernardo Silva abin da ya faɗa gaskiya ne, saboda tun da suka fara ɗaukan Premier League su babu wata ƙungiyar ta dakatar da su in ba Liverpool ba, kuma babu ƙungiyar da take saka musu fargaba da rashin bacci idan aka fara kaka irin Liverpool.
Ni gaskiya ban yarda da wannan maganar nata ba.
To saboda me? Ai shi kanshi mai horarwa Guardiola ya faɗa, ya ce idan Liverpool tana bin shi a baya, hankalinsa baya kwanciya, saboda ya san su ne ƙungiyar da za su iya zuwa su ɓaro shi daga saman tebur.
Ban yarda ba. To ka gama da fargaba kenan, za mu iya baro shi. To wannan abin nashi zai zama daidai, za mu baro da ku ƙasa.
To amma yanzu in muka kalla, za a iya cewa a Jurgen Klopp da yake ba wa shi Guardiola matsala ya tafi, Arne Slot ya riga ya shigo, ya kuma fara da kafar dama tunda ya bi ta kan Manchester United. Su ma suna daga cikin kungiyoyi dama Manchester ne suke ba ita Liverpool matsala, kuma ya barje ita Manchester United, ya mata ci 3-1. Ba ku fara jin wani ɗarɗar ba
Ai, ita daman United ita A'a, ita daman ba a maganar ta.
Ba a maganar ta.
Ba a maganar United kwata kwata.
Saboda me?
Ai ba ma ta zo wurin ba.
Ah, ikon Allah. To Husna, yanzu yadda aka yi zubin nan da sabon koci, kina ganin cewa ba kya ganin kamar kamun ludayinsa, saboda akwai 'yan matsaloli ku kanku da kuka fara samu, ana tafiya kawai can sai a ganku kun fara barar da points ɗinku?
Na'am.
Anya za ku iya kuwa wannan karan?
Ai tun da aka fara wannan kakar, ina tunanin a wasa guda ɗaya ne muka yi rashin nasara na Premier League, kuma wannan wasan za ga tsautsayi ne ya zo, Nottingham Forest ne, sai a wajen mintunan ƙarshe. Kuma abin da ma zai baka mamaki shine yanda suka zo har Anfield suka samu wannan nasara. Kaga nasara ce dai ta zo musu.
Shekaru aru aru ba su samu nasara akan ku haka ba.
Ba su samu nasara ba har a ce wai a filin wasa na Anfield. Kawai nasara ce ta zo musu bayan da zamu yi mun buga wasa bayan da ita shi mai horarwar zai, tunda a mintunan ƙarshe ne.
Riga sun yi bacci. Sun riga sun yi likimo.
To amma ga tunda Arne Slot ya zo Liverpool, bai taɓa samun wani rashin nasara ba. Kaga a baya bayan na yanda ya je har birnin Milan, ya je cashe AC Milan da ci 3-1 a gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai.
A to kuma ai kun je kamar kuma kun shiga zakar nahiyar Turai nan, kuma ai kun yi abin da kuka yi, ko ba haka ba?
Ai mu duk koyaushe abin da ya kamata muke yi.
To amma ai bayanai sun nuna Man City ɗin nan kamar akwai wani gata da kamar hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila take muku. Farko akwai zargi a kan ku na almundahana da siyayya da cefanen da bai kamata ba da wasu abubuwa, ana muku kallon kamar kuna zuba zunzurutun kuɗin da ya wuce ka'ida, saboda akwai riba da ya kamata a ce sai kana samun ta sannan zaka samu damar kashe wasu kuɗaɗe. Har yanzu akwai zargi akan, har yanzu akwai wannan zargin akan ku.
To ai zargi kace, ba a tabbatar ba, a bari a tabbatar tukuna.
Ba kya tunanin cewa akwai barbashin gaskiya?
A'a,
Saboda ana ganin kamar busa da ake yi wani lokaci ana taimaka muku. Akwai wasanni da dama da ake zargin cewa kamar ana ɗan ɗaga muku kafa.
Mu muna bin ka'ida ne, mun iya bin ka'idar.
Kamar ya bin ka'ida za ki iya ga mana yanzu misali?
Misali kamar wasan jiya da Arsenal, kaga mu ba a bamu yellow card ɗaya aka samu ne. Su sun samu yellow card guda shida.
Akwai Doku a wasan can, ba ma jiya bane, ina ganin an kwana biyu, wasan da aka yi Arsenal su za mu iya cewa wancan lokacin akwai Doku Ya daki bal lokacin da alƙalin wasa ya riga ya yi busa. Ya busa kuma a sabuwar doka shine idan an riga an yi busa, babu damar ka kawo wani abin da zai dan kawo tsaiko a wasan. Doku ya yi wannan laifin, amma sai alƙalin wasa ya kau da kai, ya ƙi bashi kati. Shi kuma da ya zo kan Trossard, shi ma an yi busa, ya zandama ta sama, amma shi sai laifin sai ya zama mai kati a kansa. Wannan su ne dalilan da ake gani ana ganin kamar ana ɗaga muku kafa.
Gaskiya ba haka bane. Ni har yanzu ban yarda da wannan magana ba. Kawai jita jita ne, kuma shi har yanzu bai fito yi magana ya ce eh yana goyon bayan Manchester City bane.
Akwai canje-canjen 'yan wasa. Idan kika lura, a kun dan sami ɗan ƙari, akwai Federico Chiesa da kuka kawo tun daga Italy, ina ganin kamar daga Juventus ya shigo. Kuna ta janjani, kun ƙi fitowa da shi. Tanadi kuka yi wa irin su Manchester City da sauran kuma masu ɗan kawo muku shanshana da tsokana?
A wanda ba tanadi ba ne gaskiya. Ne a yanda na kalli salon shi kansa mai horarwar na bana, yana so ne ya samu standard pace 11 wanda akwai duk mako bayan mako za su dinga buga masa wasa, kowa ya san kafar kowa. Yanzu a hankali a hankali sai ya dinga shigowa da ragowar su ma suna saba, saboda irin rauni da ake samu da sauran abubuwa. Kuma kamar kaga ma dalilin ma da ake masa wannan maganar, a sai ke magana ake masa magana kai akan ɗan wasa Darwin Nunes, ana ganin lamba 9 ne amma baya wasa da shi. Sai ke cewa akwai wasanni da dama da za su zo wanda su kansu wanda baya amfani da su sosai za su samu dama da za su buga. So kawai dai yana so ya samu 'yan wasan da tabbas idan ya fito da su a gasar Premier League na 11 farko za su bashi nasara, in ya so 'yancan za shigo su dan buga a ɗan mintunan da suka rage.
An yi rubdugu a kanku yanzu. Arsenal, Chelsea, Liverpool duka sun yi kanku sun ca, saboda su kansu Chelsea sun yi gagarumin cefa ne. Ban sani ba, kin ma yarda da sai yancin?
Gaskiya ban yarda ba, saboda jiya an takure su, an matse su, duk mu muka cinye filin.
Ko kuka cinye filin?
Mu muka cinye filin.
To yanzu Yanzu Liverpool ɗin, mu ɗauki ita da Arsenal, shin barazanar bana kaɗai ba ta ba ku tsoro, kasancewar ta tashi kamar a ce daga ɓangare ɗaya ta koma kamar ɓangare biyu?
Su sai duka kawai suka iya.
Akwai ƙungiyoyi da dama da suka za mu iya cewa sun shirya, hatta Aston Villa wannan karan ana ganin cewa ba kamar yadda ake rena su a baya ba, su ma suna yin wata 'yar barazana. Ba kwa jin tsoro wannan karan?
Gaskiya ba mu da tsoro. Baka ga halin ba ne? Ai ba mu da tsoro.
Haaland shi kaɗai.
Ka san wai an ce
Idan Haaland yanzu da Haaland zai ji rauni misali a Manchester City, za ku riga Alvarez baya nan a yanzu.
Ga Walker.
Duk kina ganin
Mu duk muna masu kyau ne, muna da mutane masu kyau. Ba mu
Ka san wai an ce wai ifan ne irin na magoyin baya.
Kin ji
Shi kan shiga Guardiola ai ya bayyana cewa fa idan wannan kakar ta ƙare a gasar Premier zai cika wandonsa da iska ne ya bar gasar, saboda ya san yanzu ta ƙare masa a gasar Premier.
Faɗe kawai, amma ba haka bane. Ai, ya san ba zai yiwu ba.
Shi kan shi san ba shi tabbacin da zai ɗauki gasa a
Ba kya ganin ya fara tsorata?
Ba tsoro bane, kawai ya faɗa ne, amma ya san shi zai ci.
bana. Tsoro ne ƙarara, yana ganin wanda suke fafatawa da shi, wanda yake musu duka, to yanzu fa sun fara hawa kansa kamar su Arsenal ɗin.
Premier League.
Kaga da in yazo akwai bige Arsenal ɗin yake, to yanzu yana ganin yara fa sun taso, ga Chelsea ɗin kamar yadda ka faɗa sun yi siyayya. To bana fa ya kamata a ce yake ganin ya sauya wata ƙasar da zai ci gaba da horarwa tun kan a zo ana jin abun kunya.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai dole ya tafi tunda ya riga ya bayyana
Me dalilin?
Inda muka ɗauka
ga
Me dalilin ki?
shekarar da ta gabata shi aka zaɓa.
Ai Guardiola yana nan, Klopp ya zo ya buge shi ya ci kofi. So akwai yiwuwar baya so a sake maimaita haka. Akwai yiwuwar ma kishin kishin kila kafin lokacin sakamakon shari'a ya sake bayyana ne yake so shi kuma din ya ɗan balle ya gudu.
To ai tun da kafin mu fara yanzu kuma mun fara ci, ai mun fara, ba za mu iya saukowa kuma ƙasa ba, sama za mu yi ta yi.
Akwai 'yan wasa irin su shi Kevin De Bruyne da Rodri, wanda da zarar ba su nan suka ji suka yi rauni, shikenan za ka ga an ce Manchester City ta kare. Yanzu De Bruyne shekaru sun fara ja. Waccan kakar da ta gabata amma fara tunanin cewa zai yi tafiyarsa Saudi Arabia. Akwai yiwuwar kaka mai zuwa baya nan. Ba ki ganin ko da tafiyar De Bruyne in ta zo, Guardiola zai iya cika wandonsa da iska ɗin ya gaba?
Jiyan ma yayi injury kuma ya fita, amma kuma mun ci wasa.
Kun ci a ba ku ci wasa ba.
Mun ci Mun ci wasa,
Kun yi kun yi can jaras je.
Mun yi can
Ke yanzu Husna, daga ɓangaren ku, kin ga misali da ana tunanin kamar Mo Salah kamar yayi dan sanye sanye, yayi baya baya, amma ya je ya kwashe gashin kansa kuma ya dawo wannan wani sabon salo yake abin da shi kadai ana ganin ya zama gayya. Shin ku a daga ɓangaren ku, Klopp shi ma yayi korafin cewa yana ganin akwai 'yan wasan da ya so ya canza ko wani abu, an fara samun rauni, shi yasa shi ya gudu. Shin kuma ba ku fuskantar irin wannan barazanar?
Gaskiya ɗan wasa Muhammad Salah ɗan wasa ne wanda shekarunsa kamar yadda faɗa sun tafi, kuma da kamar yana cin ƙwallaye da dama, to amma yanzu girma ya zama masa dalilin da yasa aka ɗauko ɗan wasa Federico Chiesa kenan. Kuma shi ma dama kaga akwai jita-jita akan shi cewar fa zai bar Liverpool, to amma yanzu a yanda ake ciki Da akwai yiwuwar zai iya bar Liverpool din, da akwai yiwuwar zai iya zama, amma fa sai sun kalli kamun ludayin sabon mai horarwa.
Sai sun kalli kamun ludayin sabon mai horarwa. Kuma ina ganin lokaci mu ma ya riga ya kalli namu kamun ludayin. Za ku yi musaba sai ku dan yi bankwana ko? Husna.
To, salamu alaikum. Amma bari mu za mu ɗauki Premier League.
Za mu ɗauka insha Allah.
Kamar kin samu kan Khadija yau, na ganin saboda kamar kila yau a wani yanayi ta shigo A farin ciki suke, kamar da kuka ji daga bakin Khadija.
Mu a farin ciki muke.
Masu kallo, iya abin da ya sauka kenan a wannan dandali na fagen wasanni. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A karo da farko mun samu 'yan mata da muka kasance tare da su. Kofa buɗe take, matuƙar kai magoyin bayan wasanni ne, zaka iya kasancewa tare da mu ko kuma zaki iya kasancewa tare da mu a wannan dandali domin mu ji ta bakinka kuma a yi sharhi. Raha ce da ake akan wasanni. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To Muhammad, an gaishe ka ƙwarai da gaske. Matan nan sun sa yanzu zan fara kallon ball. Ka ga argument ko a mata?
Kisan ni da ke Mun daɗe nan muna maganan ball. Kullum ki ce mun ai yau kina Man U, gobe ki ce kina City.
Liverpool a Man U.
jibi ki ce kina
Ano ka san ni gaskiya duk inda aka fi saka ƙwallo ni a nan muke. Duk inda aka
Ba ku da wannan. Amma gaskiya matan nan sun burge ni.
Ano gaskiya they tried, exactly.
It's normal ki ga a kudu mata na harkan ball, suna magana akan ball, ana samun football pundit, sport analysis na mata.
Passion. Suna yi, normal. Suna yi.
Amma a ce arewa, this is the first time da nake gani gaskiya. Mun saka samu
No, kuma fa gaskiya akwai su, like they are, akwai su irin kawai ba sa fitowa ne sosai. Akwai wata da nake follow inta social media, ban san sunanta ba, like when she started, in ta fara analysis din ko, I was like yadda take kiran sunayen yan ball ne ma ne yake ban mamaki.
Kin ga yanzu wannan Khadija ta kama Manchester City.
Eh, wannan kuma ta kama
Husna ta kama Liverpool. Kin ga derby ce ta gida. Dama Liverpool da Man City nan this season yawanci zaki ga abin da ke tsakanin su ba ƙaramin.
Ana samun wannan gwaramar da ake.
So shout out to all the women out there da suke kallon ball.
Gaskiya ne.
Muna alfahari da ku ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi. Yau Zainabu muke ɗauke da shi idan kin shirya.
Zamani riga, don kuwa Allah shi ne mai zamani. Komai ya yi farko yana da ƙarshe, sai dai idan yayinsa bai ƙare ba, ko kuma ya dawo da wani salon, domin wannan karan zuwa ya dawo, don tuni an manta da shi, kuma ya sake kunno kai ba ƙaƙƙautawa. Wannan ake kira kwan gaba kwan baya. Wannan ba komai ba ne illa wannan waƙar ta shaharar mawaƙin Kannywood, wato Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, da waƙarsa mai suna Sabo Garba Down Down.
Overthinking, wasu na overthinking, talking, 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 wasu na overtalking, wasu sai yawan magana. Laughing, laughing, mu ko muna overlapping.
Ya yi ainihin waƙar tun shekarar 2019 ga wani ɗan siyasa wanda ake kira Sabo Garba. Har an ma manta da waƙar, shi ma wanda ya waƙar ya mance da shi. Amma sai gashi a wannan karan ta zo da wani salo a kafafen sada zumunta, wato social media, wanda mutane da dama ke hawa kan waƙar, musamman wannan kafar ta TikTok. Ba ga yara ba, har da samari, uwa uba 'yan matanmu na zamani na kan TikTok. Wani abin ban sha'awa shine waƙar ta fita daga garin Kano ta karaɗe ciki da wajen ƙasa Najeriya. Yaruka mabambanta, kowa kiran down down yake. Kowa na rawa da nishaɗi cike da annashuwa a fuskarsa, har ma da waɗanda ba sa jin Hausa. To kai ka ji, wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi. Gasa mabambanta ke faman wanzuwa da fitowa ta kafa daban-daban domin kowa na nuna irin tasa bajintar domin neman followers da likes. A wasu lokutan za ka hangi guggun matasa ko 'yan mata duk sun haɗu suna kiran down down da dai sauransu. Amma a wancan karan waƙar bata samu mabiya da yawa ba, don ba kowa ke sauraron ta ba, sai wa'anda aka yi domin su. Sai gashi ta zo ta ɗaga hankalin matasa da samar musu nishaɗi gami da annashuwa da kuma mabiya da yawa. Kai ka ce wannan karan mawaƙin ya sake waƙar. To abin tambaya a nan shine, mawaƙin akwai wani abu da ya saka ga masu hawa kan waƙar tasa? Idan an yi, waye ya lashe gasar? Idan ba a yi ba, to ya kamata a yi, ko kuma mu ce a bar masa kayansa.
Feeling, feeling.
Shout out to Naziru.
Saura Confusion.
Wato wannan wakan Ta mun reminding wani lokaci da akwai wani waƙa da su ne Ramali suka yi, Jowa Bayi.
Ko ina ne.
Na san kisan wakan Jowa Bayi. Rana ɗaya kawai an yi wakan kusan more than 6 years ago. 6 years. Rana ɗaya kawai TikTok na dawowa sai ta boosting wakan, sai wakan ta zama sabuwa.
Just from nowhere. Gaskiya ne.
Wanda bai santa ba ma ya santa. To the same thing da ya faru da wannan wakan kenan ta Naziru ɗin nan.
Haka ne. Gaskiya Dan an ga kaman kwana 2 an dan daɗe waƙar.
Ta daɗe ba ta nan, kawai out of the blue kawai sai gashi nan wani ya zo, an zo an fara challenge, gashi nan waƙa ta zo ta yi.
Kawai sai ta Amma kuma ko in ni ne ko, I understand that maybe lokacin da ya wakan bai yi trending yadda ya kai wannan lokacin ba. In ni ne shi ko zan yi wani sabon abu Akan wakan, eh, akan wakan.
Bai ba, bai ba. Akan ta.
Gaskiya ba zan bi haka kawai a zo a yi trend kawai akan shi a tafi ba.
Ni ma I've said it. Yadda ya yi, tunda asalin wakan a cikin wani waƙa ne da aka ma wani ƙarshen ne yake down down.
Ya aka
So in a ce misali ni ne shi yanzu, zan zo in yi sabon waƙa ne akan down down.
Course. Ka ji wannan amapiano din da aka ɗora kan shi?
Amma piano beat nan da aka yi.
Ka gane, so just do something with it.
Can just work with Before you know it, ta dawo sabon waƙa, ka canza pattern da sauransu.
Wallahi suka ga ya dawo da sabon abu kuma. Kaga kamar yadda muke magana ne a bayan fage, yanzu ka je kan TikTok, kan maybe for example kamar YouTube, kana son ka ji full songs din.
You won't get it now.
Kaga it's not there. Exactly.
So Allah sa ne ya ɗauka wannan.
Amin, amin.
Masu kallo, TY Shaba na jiran mu a cikin shirin shi na Dandalin Taurari. Bari mu leƙa mu gani yau su waye taurarin da suke cikin wannan shiri idan kun shirya.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da kani a musamman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, domin zakulo muku fitattun jarumai, mawaka, masu shirya, ba da umarni, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin matashiyar jaruma wacce ta yi tattaki tun daga jihar Kaduna. Jaruma mawaƙiya Saratu Abubakar. Saratu? Shirin Dandalin Taurari yana miki barka da zuwa.
Barka ka dai, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Da fatan dai na samu kowa lafiya ko?
Kowa lafiya lau, alhamdulillah Saratu. Ya ke ga tashar Arewa 24 din?
Kai, alhamdulillah, sai dai addu'a.
Gaskiya ne.
Dan gaskiya ba ma duk yanda zaka faɗa.
Abin ya wuce haka.
Ya wuce haka. Sai ka zo ka gani.
Kuma babban katari shine kin zauna akan kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro ko mawaƙi ko jarumi.
Gaskiya ne, kuma ina ƙara godiya.
Congratulations, Saratu. Dan tafa miki ko? Saratu, cikin daƙiƙa 30, wace ce Saratu Abubakar?
Eh to, ni dai sunana na farko Saratu Abubakar. Kuma ni haifaffiyar cikin garin Kaduna ce. Na yi makaranta na a cikin garin Kaduna, na gama secondary school, sannan kuma komai dai ni nawa dai Ni 'yar Kaduna ce.
A Kaduna kika yi? To ban sani ba, ta yaya kika fara samun sha'awar shigowa wannan masana'anta?
Alhamdulillah. Ni dai lokacin da na taso na ga ana harkar industry, ni tsakani da Allah tun ina yarinya na taso ina sha'awar harka. Tun ina yarinya na taso da sha'awar haka. Kuma ina so ni ma in dawo jaruma tun a lokacin.
Sanda za ki shigo cikin masana'antar, komai yana da sila. Wace sila ce ta miki hanya har kika shigo, har kika fara gabatar da harkokin fina-finai?
Eh to, ba zan mance ba. Lokacin da na fara sha'awan harkan, da na fara ganin ana shooting, idan za a tura ni makaranta zan tsaya in ta kallo, in ta kallo, in ga abin da ake yi.
Kiki zuwa makaranta?
A'a, sai na gama kallo. Wata rana ma har sai mun yi break. In aka yi break to fa in Allah da lokacin nan da ƙyar in koma.
A'a.
Zan zo in zauna in ta kalla yadda suke shiri. Ba su nan, ba su nan, ni kuma abin yana burge ni.
Gaskiya ne.
In na je gida ran ba maman labari, sai ta buge min baki. Ta ce daga gani yau kin yi doja. Ce a innan ban yi doja ba. Amma dai na dai je na ga yadda suke shiri.
Gaskiya ne.
Innan mu ni ma ina so ta rana in dawo jaruma. Sai ta ce min to in dai haka alkhairi ne a gare ki, Allah ya amince. Duk abin da yake alkhairi akan 'ya'yana, Allah ya amince musu.
Gaskiya ne. Wasu zaki ga idan suka shigo masana'antar suna da sha'awar zama jarumai, sukan haɗu da waɗanda sun jima a cikin masana'antar. Abubuwa da yawa sukan faru, wasu har kuɗi akan ɗan karɓo musu a ce za a sa su a fim, za a yi kaza, za a yi kaza. Kin taɓa gamuwa da irin wannan al'amari?
Eh to, na taɓa haɗuwa dai da time ɗin da ake ansan kuɗi na a ce za a sa ni a fim. Za a ansan mun kuɗi a cinye.
To dai tafi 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 dai har Allah dai ya sa dai na kawo wannan matakin.
Eh, kika gamu da
Tunda duk abin da Allah ya ce ba wanda ya isa ya daƙile shi.
Gaskiya ne. A ƙarshe kika gamu da irin alheri kuma aka ɗora ki akan hanya kuma kika fara.
Yawwa, Gaskiya.
Yanzu waɗannan da suka cicci miki kuɗi, suka yaudare ki, suka yi miki abubuwan da ba daidai ba, zuwa yanzu a wani matsayi suke a wurin ki, tunda na tabbatar da cewar kina kallon su, kin yafe musu ne ko kuma kawai kin barwa Allah?
Wallahi na yafe musu.
Masha Allah. Haka nake son ji.
Dan ni duk wanda ya cuce ni, ba ma su ba, duk wanda nake tare da shi, ni na yafe mishi.
Yanzu a cikin wannan masana'anta, waƙa kika fara ko fim?
Gaskiya na fi fara fim ne.
Ok, fim kika fara.
Eh, kafin in fara waƙa.
Kin yi fina-finai sun kai guda nawa?
Eh to, zan yi fina-finai dai zai iya haura 20 ko 30, duka dai zai iya haurawa.
Gaskiya ke ce kin an yi fina-finai da yawa. A cikin shekara nawa kika fim 20 zuwa 30?
Shekara 3.
A shekara 3.
In Allah ya
Kin ga duk shekara ɗaya fim 10, duk shekara ɗaya fim 10, 30 kenan.
Ai ina tunani zai iya kaiwa, zai iya ɗarawa.
Zai ma iya wucewa.
Yawwa, Yawwa.
Wannan kiyasi ne kika bayar. To amma waɗanne films ne guda uku wanda kike alfahari da waɗannan fina-finan cewar kin taka rawa a cikinsu?
Gaskiya dai fim ɗin da na san na fara yin shi a duniya, unguwarmu ta fara shaidawa, suna wani fim Shafa'atu. Ina ga fim ɗin nan kafin in dawo wurin aiki an yi posting ɗin shi a layinmu.
Gaskiya ne.
To shi wannan fim ɗin, sai kuma wannan fim ɗin na manyan mata da ake yi, shi ma dai ba wani role aka ban ba, amma dai role ɗin da aka bani ya taimake ni gaba, tunda wasu sun ƙara sani na.
Sanin ki a cikin manyan mata.
Yawwa, eh.
To sai kuma wanne na uku?
Yawwa, to sai fim na uku, shi kuma fim ɗin Matan Aure.
Matan Aure.
Eh.
Shi ma kin fito a ciki, kin taka rawar gani.
Na fito a cikin, yawwa.
Kin san yawanci mata suna da duk gunda suka tsinci kansu suna da so su ga cewar sun ginu kuma sun ƙirƙiri wata sana'a. Wasu ma sukan zama producers, ma'ana masu shiryawa, su saka kuɗinsu domin su yi fim na karan kansu, banda harkar kasuwanci da suke a waje. Wani irin harkokin kasuwanci kike yi da kike haɗawa da sana'ar fim?
Yawwa, gaskiya dai tsakanin da Allah ni dai na taso iyayena ba zaunannu ba ne. Komai suka san zai saka zai ba su ci gaba. Mama na babu sana'ar da ba ta yi. Kaga na taso na ga mahaifiyata na yi. To ni ma yanzu haka babu sana'ar, ina ga in dai zan yi sana'a in samu kuɗi, business ne wannan. Dan yanzu tsakanin da Allah na fi sai da atamfuna, ina sai da irin yaduddukan hijabai ɗinkakku, duka ina sai da su.
To kina da buri kuma a cikin masana'antar a ce ki zama producers, ki sa kuɗin ki, ko kuma already kin fara yin fim na karan kanki?
A'a, ina dai da burin haka.
Nan gaba kenan ko?
In Allah ya Yawwa.
Idan an ƙara tsayuwa da ƙafa. Eh?
In Allah ya so ya yarda.
To mu dawo ɓangaren waƙa, tunda kin ce kina taɓa waƙa. Kin san waƙar ma kala kala ce. Akwai ta nanaye ko? Akwai ta hip hop. To hip hop kike yi ko nanaye?
Haka ne. A gaskiya ni dai na fi hawa waƙan nanaye.
Ok, to waɗanne irin waƙoƙi kika fi yi? Kin san wasu kan yi waƙoƙi na nishaɗi, waƙoƙin fina-finai, wasu na siyasa, wasu na biki da sauran makamantan irin waɗannan. Ke a wane ɓangare kika fi ƙwarewa?
Eh to, ni dai ina ga na fi ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙin soyayya ko kuma waƙan haka dai biki. Ina ga ni waƙan biki ma dai wanda na san na yi.
Kin dai fi ƙwarewa a ɓangaren soyayya. Eh? Kin yadda da soyayya kenan? Eh?
To, soyayya ai.
To cikin waƙoƙin soyayya ki ɗan rera mun guda ɗaya mana.
Sai dai in rera maka wanda na san nema wa yayata, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
Ta soyayya ce?
Lokacin bikinsu.
A'a, to ai kin ce kin fi yin ta soyayya. Yanda kika faɗa kenan. Ko?
Eh to.
Kin fi yin waƙoƙin soyayya, haka ne? Ko kin fi yin ta biki?
Na ɗan fi yin ta bikin.
Mu canja.
Na ɗan fi yin waƙoƙin dai bikin.
Kin fi yin na biki ba na soyayya ba? To mun sauya.
Eh, na ɗan fi yin.
Yanzu yi mana waƙar da kika waya yake da za ta yi biki.
Sauya. Aisha da Ramatu sun zamto amare suna son juna.
A sai fa kin ɗaga mun murya.
Aisha fa na duba auren ku a yau za a yi. Da ke da ƙanwarki Ramatu don haka ni na yi. Ba kya son auren nan dole dole ne za a yi.
'Ya'ya ga maman mama, ga su can sun taho, wasu sun bi.
Gaskiya ne wannan dai, 'yar uwarki ki kaiwa. To ke in kika tashi na ki bikin, wa zai miki waƙar?
Duk wanda Allah ya sa yi.
Ko kuma za ki wa kanki ko?
Eh, duk wanda da ya mun, tunda waƙa an maka da soyayya ne.
Yanzu wani buri kike da shi kike so ki cimma a wannan masana'anta, duba da cewa na ga baki daɗe ba a harkar? Me kike so, wani mataki kike so ki kai?
Eh to, ina da buƙatan, ban gane ba. Ban gane ba.
Ma'ana, duk abin da mutum yake a rayuwa ya kika ga ya dage yana so ya kai wani mataki, wata ɗaukaka. Me wani mataki ke so ki kai na ɗaukaka a harkar fim?
Eh to, ina da burin in ga Allah ya taimake ni na kai wani level haka wanda dai duniya dai ta sani. Yanzu din ina so in fi haka.
Ɗaukaka kike nema. Na gode da kika zo shirin Dandalin Taurari.
Ina neman ɗaukaka. Yawwa.
Sai ki sallama da masu kallon mu yanzu.
To, ina masu kallon mu fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
To jama'a, duka duka a haka ainihin wato zango na farko na jerin Dandalin Taurari na wannan lokaci ya zo. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai dora. Za mu karɓi wani jarumi shi ma kuma mawaƙi wanda shi ma ya yi tattaki daga jihar Kaduna. Jama'a, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa a daidai wannan lokaci, inda a zango na farko muka tattauna da jaruma mawaƙiya wacce ta yi tattaki daga Kaduna, wato Nafisa. Yanzu kuma, kamar da muku alƙawari, shirin zai ci gaba da wani jarumi mawaƙi shi ma daga jihar Kaduna, Abubakar Waye Gidaje. Abubakar.
Na'am, Ya aiki?
Ina gajiya? Ya himma, ya hanya?
To, alhamdulillah.
Ya Kaduna?
Alhamdulillah.
Ana dai kallon mu sosai a can ko?
Sosai, 100%.
100%.
Gaskiya.
Idan na ce Arewa 24,
Ta kuce, ta mace, ta su ci gaba ɗaya.
Gaskiya ne wannan na Abubakar.
Na'am.
Gashi ka zo shirin Dandalin Taurari.
Na'am.
Kuma ka zauna akan kujera mai kuna, mai daɗi.
Mai albarka.
Mai albarka.
Mai ɗimbin daraja.
Eh, wanda ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Gaskiya ne. Sai ka kai tauraro.
Congratulations. Cikin dakika 30, wane ne Abubakar Waye Gidaje?
So to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ni ne Abubakar Wai Gidaje, kuma a gaskiya dai na taso ne a jihar Kaduna, jihar Kaduna ma Kwanan Lami. So ni dai gaskiya ni Abubakar na fara harkan waƙa ne a lokacin da na taso, saboda kasancewar yanayin yadda nake kallon sauran shirye-shirye suna jan hankalina sosai. Asali ma dai a gidanmu harkan fim ana yin ta. So kawunnai na kamar su Sabiu M Gidaje, Haruna shi ma director ne.
Eh, Sabiu.
So sai kuma shi na Fiyo Muhammad, shi kuma mawaƙi ne. So asali dai abin ya shiga jikina ne tun daga lokacin da na taso. So saboda a gidanmu na ga ana yi, so ya ji hankali na 100 bisa
Kafin ka gama makaranta ka shiga harkar, ko sai da ka yi da karatunka?
To, alhamdulillah, a gaskiya dai tun ina cikin makaranta, so tun ma ina kan secondary ne nake.
Yanzu a ina kake?
So yanzu na gama diploma.
Diploma mai kai?
Yawa, na gama mass com, insha Allah.
Ok, mass communication.
Yawa, poly kenan.
Aikin me kenan?
Yawa, aikin sadarwa.
Eh, gaskiya ne wannan.
Yawwa. Na'am.
To yanzu ka kai shekara nawa a cikin masana'antar?
So to, alhamdulillah dai yanzu gaskiya na kai shekara irin, gaskiya na kai 8.
A ka jima.
So saboda gaskiya tun ban san ma menene harkan take ciki ba.
Na tabbatar da cewar baka sha wahala ba, duba da cewa gidanku gidan 'yan fim ne. Akwai daraktoci, akwai jarumai duka a cikin gidanku. Na san harka ba ta baka wahalar shiga ba. Amma waɗanne irin abubuwa ne kake gani ake aiwatar da su a cikin masana'antar wata suka ƙara ƙarfafa maka gwiwar zama a cikinta kuma ka cimma burinka?
So a gaskiya dai abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa akan sana'an nan, yanayin yadda nake ganin kawunnaina, yanayin yadda nake ganin mutane suna ƙara son su sosai. Idan suka fita za ki ga ana cewa ai wane ɗan fim ne, kuma mutum ne shiru-shiru, ka gane, ba mai irin damuwa ba, za ki gan shi na mutane ne, fara'a nan fara'a nan. So kuma shi ɗan fim yana da wani Advantage da Allah ya masa kamar farin jini.
Gaskiya ne.
So sometime ma akwai lokacin da ba zan manta ba, mun je wani guri da shi kawuna Sabiu M Gidaje. So yanayin yadda muka je gurin, na ga mutane gidaje, gidaje, gidaje suna irin raha ɗin nan. So na ji daɗin abin nan, kuma a gaskiya ni ma na so a ce dama ni ne.
Da ka fara waƙa, ka san ɓangare akwai 'yan nanaye, akwai 'yan hip hop ko?
Na'am. Na'am.
Hip hop ka fara ko nanaye?
So a gaskiya dai ka gani waƙan nanaye na fara saboda daga A ina, ban taɓa yi ba.
To kana yin hip hop ɗin ne? Ok, kawai nanaye kake.
Yawwa.
Akwai masu waƙar soyayya, wasu faɗakarwa, wasu ilmantarwa, wasu biki, wasu da sauran makamantan.
wa'azantarwa. Na gane,
Wanne ka fi yi a cikin waƙoƙin?
So gaskiya ni ina kamar irin ni dai ta soyayya dai ta faɗakar yawwa irin
Waƙar soyayya. Kai sai dai matasa sai da soyayya ko? Cikin waƙoƙinka na soyayya, wace ce bakan damiya?
Sai Na'am, gaskiya waƙa na ita ce So Jarabta. Gaskiya da ita ce nake alfahari.
To so ka taɓa samun wata jarabta ne a so, shi yasa ka zo da waƙar So Jarabta?
So a gaskiya dai akwai lokacin da gaskiya na taɓa.
Me ya faru?
So a gaskiya dai Allah ya sa na yi wata budurwa mai suna Maryam.
Maryam.
Na'am. Maryam gaskiya ta kasance mace ce mai shiga zuciya gaskiya. Domin ta tafi da hankali na.
Wayyo.
100%. So a gaskiya dai akwai lokacin da muna soyayya da ita. So muka ɗan samu wani matsala, ƙalilan ce matsalar, amma sai ta haifar da abu babba.
Wayyo.
So har ta kai ga cewa mun daina ma junanmu magana.
Wayyo.
Ba wai don ba ma son junanmu ba, muna fa son junanmu. So abin dai kawai ba a magana. Gaskiya.
Tana nan a yanzu ko?
Tana nan. So har sai da ta kai ga cewa a gaskiya za a mata aure. Ba tare da ni Ba a mata auren ba.
An mata auren ko ba a yi mata? To yanzu dan bani wani abu a cikin wannan waƙar mai ratsa zuciya.
Ok. So, na'am.
Na'am.
So jarabta ce ta taɓan zuciya, ke nake so ban so ki min kishiya. Na'am.
Yanzu idan na baka dama a wannan lokaci, tunda Maryam tana nan har yanzu, in ce in baka dama kai amfani da wannan dama ka dawo da Maryam cikin rayuwarka.
So ai A gaskiya yanzu ma ai ta dawo saboda Ta dawo saboda ka san lamarin Allah.
Wacce kalma za ka gaya Maryam? Masha Allah. Ka ce waƙa ta dawo da ita.
Ai ta dawo da ita, ba ma da addu'ar iyaye. A gaskiya domin komi abin da ya taɓa ni mahaifiyata, saboda mahaifiyata duk wani damuwa ina faɗa mata, domin ita take share min kukana. A lokacin da ta fuskanci ina cikin wani yanayi mara daɗi, ta tambaye ni, "Abubakar, me yake faruwa ne?" So sai na faɗa mata cewa gashi abin da yake faruwa, sai ta ce in kwantar da hankalina, in ta addu'a. Sa'an nan ita ma takan taya ni da addu'a. Wallahi Sai Allah ya amsa.
Allah kuma ya amsa. To mu dawo ɓangaren fim saboda kan lokacin ya ƙure, ba mu taɓa harkar fim ba.
Ya ƙure ko? Na'am, to So a gaskiya dai na fito a cikin fina-finai gaskiya sun fi 15 zuwa 20 ma.
Ka yi fina-finai sun kai nawa? Fitattu guda uku.
Gaskiya fitattu guda uku kamar Duhun Zuciya, Wani Ƙauye, sai kuma Dangina wanda ni na ja role ɗin ma. Yawwa.
To tun da Dangi da kai ka ja role, ka fi fitowa a cikinsa kenan.
Na'am, insha Gaskiya na taka rawa ne a ni ɗan talaka ne.
Wace rawa ka taka?
Ɗan talaka ne wanda asali ma iyayensa duk sun rasu, mu biyu ne. Shi kuma ɗayan yana kwasar bola, ni kuma ina ɗan garuwa ne. So sannan kuma Allah ya turo wani bawan Allah da ya kira ni da na kawo masa ruwa. Na je kai masa ruwa, ina zuwa na kai mai ruwan, sai yake cewa, "Kai dalla ɗan bola, kaza kaza kaza, na ce ka kawo min ruwa kake ta mun wulakanci," har da mari na ya tunkuɗe ni. So abin ya so samun Ya taɓa ni sosai.
Ya taɓa ka. Zuwa yanzu a matsayinka na matashin jarumi mai tasowa, kuma akwai manya-manyan jarumai a wannan masana'anta.
Na'am. Na'am.
Kamar a daga wurin wane jarumi kake kwaikwayon wasu abubuwa na acting domin kai ma ci gabanka?
So a gaskiya dai ni dai duka duk wani mai acting, duk wani Haka ne.
Amma dole kana da wanda Yawwa.
Gaskiya ne. So to a gaskiya
Ai abin yabo ne, ba abin kushewa ba ne, balantana ka ce ba za ka faɗi suna ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To tsakanin da Allah dai gaskiya ina son Umar M Sharif sosai.
Umar M Sharif.
Domin Umar M Sharif kamar yana Sai kuma gaskiya ina son Sadiq Sani Sadiq.
Sai kuma wa?
Duk da dai shi ma dai ba wai irin rawa yake waƙa sosai ba.
Sai kuma wa? Amma dai Umar M.
Amma dai yana cikin Sosai.
Sharif dai sosai.
Sa'annan kuma Hamisu Breaker shi ma.
Eh, Hamisu Breaker.
Ina
To 'yan cikin gidanku kuma 'yan gidaje duk ka rabu da su kenan.
A ina, haba, ai su wannan fitattu ne daban, ai ba za a bar gida.
Aw, ba sai ake sa su a lissafi ba kenan.
Haba, ai su wannan daban ne na daban Kamar Sabi M Gidaje shine gaskiya ina kwaikwayon acting ɗinsa sosai da sosai.
Gaskiya ne. Ka san buri?
Na'am.
Mutum aka ce buri.
Na'am.
Wani buri kake da shi a wannan sana'a da ka dage kake yin ta?
Ba safiya, ba rana, ba dare. Wani buri kake so ka cimma?
Gaskiya a wannan harkan tawa ina so in cimma wani buri da nake so in taimaki mahaifiyata, domin mu mun taso ne a gidan talakawa. So ina so Allah ya taimake ni wani lokaci idan Allah ya ɗaukaka ni in gina ma mahaifiyata mahallin da za ta zauna.
Allahumma amin.
So domin mun fuskanci wani ƙalubale, mun fuskanta wani ƙalubale babba a gidan haya, wanda tun daga tasowa na kawai dai uga ba a magana.
A bar magana Allah Ubangiji ya cika maka wannan burin naka a bisa wannan sana'a taka, ya cika wannan buri.
A bar magana. To amin.
Mahaifiyarka ta yi farin ciki, ta alfahari da kai.
Amin. Amin, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi
Yawwa. Yanzu a ƙarshe zan karkare da cewar ka san wannan shine burinka, sannan kuma wani gwarzo a cikin wannan masana'antar zaka yabawa? Sannan kuma a ƙarshen ƙarshe, wani abu aka taɓa maka da ya ɓata maka rai?
So gaskiya abin da ya ɓata min rai gaskiya hai, suna da yawa.
Ba mu guda ɗaya mai tsafi.
Yawa, so akwai lokacin da muka fita location domin akwai wani fim kamar comedies tun kafin na zama dan babba, ka gane, kamar star. Lokacin muna dan tasawa muka yi wani fim mai suna Yan Nefa, comedies film ne. So akwai lokacin da muka fita ranar mun riga mun kashe kuɗi, mun ansa kyamara, mun ansa sound, sa'annan kuma duk mun biya 'yan jaruman da muke sawa a ciki already. So akwai artist ɗin da already kamar mata ne su gaskiya. So gaskiya mun yi wannan ɗinsu da su zo mana aiki a lokacin. So gaskiya sun ɓata mana lokaci, suka ƙi zuwa mana aiki da wuri. Mun jira su, mun jira su har suka shiga mana aiki. So kuma har Allah ya sako da ruwan sama. So mun yi kusan awa 3 a gurin, matan nan ba su zo mana aiki ba. So abin ya taɓa mu, gashi mun kashe kuɗi sosai 100%. Abin ya taɓa mu sosai. Ƙarshen ta aikin kwantai yayi. Ba a yi ba.
Ya yi kwantai.
Kuma gashi
To wannan kenan, mata sun jawo koko ruwan sama?
Gaskiya mata ko ba haka ko akwai sanadi ko ba a lamarin Allah dai kawai dai.
To shikenan, ina godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Shi daga Allah ne.
Ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Ai sallama da masu kallon mu.
To amin Allah. To assalamu alaikum masoyana, ina godiya. Ni ne naku Abubakar Y Gidaje, wanda kuka fi sani da Gwarzo. Na gode.
Duka duka a haka shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗas, Tiwa Shaba nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Ta jama'a, barkanmu da shigowa dandalin nishadi. Kuma yau bakon namu sanannen fuska ne gari mai kallon wannan shiri, gari mai kallon wannan tasha na Arewa 24 ya san wannan fuska. Muna tare da Ahmad Turaki Kaka, wanda makallata Kwana 90 suka san shi da Barista Kamaluddin, masu kallon Labari Na kuma suka san shi da DSP Najib. Idan kun shirya, doctor, wai na ce doctor, kasan shi actor, shi jarumi yakan fito a kowane fanni daban-daban.
Gaskiya ne.
Kaga ka fito a barista, kuma yanzu ga ka kana DSP.
DSP.
To ta iya wannan ga muganka a doctor.
Gaskiya ne.
Saboda ba a gurguje masu kallo za su so su san waye bakon nasu, takaitaccen tarihin Barista Kamaluddin.
To, Ahmad Turaki Kaka, an haife ni a unguwar Gandun Albasa, ko dan unguwar Makwarari kai. Gandun Albasa tasowa dai. An haife ni a unguwar Makwarari bakin kasuwa nan cikin gari, a kasuwar Kurmi kenan. A shekara ta 1970 watan 12. Kuma na taso a wannan unguwa da karatun ilimin addini. Daga bisani bayan na yi nisa sai aka saka ni a makaranta ta ilimin zamani. To kuma a nan muka taso har tsawon kusan sai da na kai shekara 12 zuwa 13 muka dawo unguwar Gandun Albasa. Wannan ya sa na zamanto cewa na yi suna a makarantar ta wannan ɓangaren.
Kai tun kana ƙaramin ka celebrity ne.
To ina shiga wannan kadami, to kuma cikin yardar Allah sai ka san lokacin a makaranta abin da aka fi yawan yi in za a yi ranar Hausa ko za a je wasu makarantu a yi wani abu da ya shafa ranar su ta Hausa, ko kuma haka kurin ma sai a shirya wata rana ta nishaɗi, ku je wata makaranta ku yi wani wasa. To ya zamanto ni ne marubucin kuma ni ne mai directing ɗin yadda za a yi ɗin, kuma in fito a ciki.
Kai ne gaba da cinye kenan.
To abin da ya sai daga haka na fara. Amma abin da ya fi ɗaukar hankalina na fara shiga harkar wato ainihin industry, in ka lura, in ka ɗauki masana'antar nishaɗi, shine daga waƙa na fara. Waƙoƙi ne irin tun na islamiyu aka zo muka zo a firamare akan yi.
Sai ka ga wani lokacin sai ka ga wani Allah ya bashi fikira a cikin yara. Waƙar ta makarantar ce, amma sai a ce, "Wane, zo ka rera." To a haka dai na fara tsintar kaina. To ka san waƙa kuma tana haɗe da abin da ya shafi shi yawwa da Abu ɗaya ne.
Duka dai industry ɗaya ne.
To haka na tsinci kaina daga waƙar ne switching kuma da taho ɓangaren abin.
Ka zo Yawanci masu kallo, duk wanda ya san ka ya san ka ne da fim.
Gaskiya ne.
Kuma yawanci ɗaukakan da sanin da aka maka yawanci a Kwana 90.
Gaskiya ne.
Shin kafin Kwana 90, fina-finai kaman akalla guda nawa kai kafin ka zo ka samu wannan dama a Kwana 90?
To, na yi fina-finai, ba zan iya cewa ga adadinsu ba, tun da fina-finai ne yawanci za ka ga special appearance ne, za ka fito ne kawai a ɗan wani ɗan scene ɗaya, biyu, uku ne. Wani kuma kawai hawo kafas na yi, irin kawai a ganka kawai fi nan da nan a ɗauke. Duk na yi su. Kaga duk ni a waje na fim ne. Tunda in dai fuskar ka ta fito an ganka, ko da dai a ɗan kallo ka tsaya a cikin labarin aka nuno ka dai, to ni fim ne a wurina.
Ƙwarai da gaske, tunda za a ɗan ganka kawai.
To amma dai waɗanda na san na fito wanda za a ce suna na jarumi, na jin ba zan iya manta wani fim Majnun ba, na wani producer daga Jos. Wannan na san na fita a ciki a matsayin mahaifin wata jaruma. Ina jin Hadiza Gabon ce ta fito a 'yata. Sannan ina jin na yi kuma irin su wani fim na da Nazifi Asnanic wanda ake ce masa, ina jin, Matar Mamman.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma na fito a
Duka dai ɗaukakan bata zo ba sai da Kwana 90.
Gaskiya, shi haska.
Ya kai ka samu kanka a cikin Kwana 90?
To, Kwana 90 zan iya cewa in amfani da wannan dama in ce Allah ya ji rai, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Malam Aminu S Bono.
Amin ya
Sahibina ne, abokin gwagwarmaya a ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren harkar abin da ya shafi addini, tunda muna da alaƙa ta ɓangaren islamiyya, koyar ma na koyar, kuma na da fahimta a wannan ɓangare. To alaƙar mu ba ta fim ba ce kawai ta waccan zamani na, tunda an yi wata tafiya daban. To banda wannan, ina zaune ina Abuja, da yake na fi ƙarfin zaman harkokin neman arzikin a Abuja, dan buge-buge na da sauransu. So sai ya kira ni ke gaya min cewar ina ganin shirin Kwana 90. Na ce ina gani. Ya ce akwai za a yi audition kuma ana buƙatar wasu fuskoki da ya gani ya ga zan dace da gurin. In daure mana in shigo in zo wajen tantancewar audition kenan. Eh, so na ce mana amsa masa, amma bai gamsu ba, sai sake kiran abokinsa Bangis, sai ya ce da Allah ka daɗa kiran ka, yana da muhimmanci ya zo. To Bangis ya sake kira, na ce wallahi Bangis ka ganni ina hanya, ina ma kusan Kaduna. Sai ya ce a to shi kenan. Lokacin da na shigo washe gari na je can.
Aka yi audition.
Eh, to da aka je wurin audition, abin da ya bani mamaki, ana zazzaune muna da ɗumbin yawa. Kawai sai shi producer na wannan lokacin, na ji Mr. Evans ne, sai ya zo sai ya ɗauko script. Kawai ina gefe sai ce mun, "Excuse me," sai na ce, sai ya ce zo. Ina zuwa sai ya miƙa mun script ɗin. Sai ya ce duba.
Zamu iya cewa dai Daga nan dai shine mafarin silar shigan ka Kwana 90.
Abin ya fara mafara yawwa.
Duk wanda ya shigo wannan dandalin nishaɗi, masu kallo sun san cewa mawaka ne ke shigo a cikin dandalin nishaɗi. So kai kuma sai gashi an san ka acting, amma yau kuma gashi ka shigo dandalin nishaɗi.
Na mawaka.
Definitely hakan yana nufin cewa akwai waƙa da za ka yi. Mu dan karkata fannin waƙanka.
To.
Shin daga sanda ka fara waƙa zuwa yanzu, za ka yi waƙoƙi sun kai akalla guda nawa?
To, ka san ba mu samu kanmu a irin wayewa irin ta wannan 'yan shekarun na nan baya-baya ba, da yanzu akwai abubuwa, hanyoyi na adana tarihi.
Na tara ajiyar Ƙwarai da gaske.
Yawwa, so lokutan da duk muke yin waƙoƙin muna yin su ne a wancan lokacin kawai.
Ana yin su ba internet da za a ajiye su.
mai ta yin su kawai, babu wannan
So za mu iya cewa misali a lokacin, daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, akalla za a kai shekara nawa daga farkon waƙan ka zuwa yanzu?
To, ƙaramin takadiri dai shine lokacin da zan ɗauke shi daga lokacin da aka san sunan Ahmad Kaka. Daga 1992, 93, 94 zuwa 95 ɗin zuwa kuma abin da ya gangaro. Dan bayan na gama secondary school ne na tattara hankali na kuma na san na gama, sai kuma na ba da ƙarfi a wannan. Amma ƙarfin waƙoƙi na sun fi gana wayar da kan al'umma, addini, addini, faɗakarwa da sauransu. To kana daga bisani bayan shigowar Kannywood ɗin sai muka ɗan tsunduma a ɗan taɓo abin da ya shafi, yawwa, fim ɗin, ko musamman fim ko kuma abin da ya shafi, ka san yin daga baya ne Allah ya kawo wani zamani sai aka fara yi wa biki, a yi wa suna, A yi wa A yi wa sarauta, a yi abubuwa irin wannan.
Sarauta.
To sai na tsunduma wannan ɓangaren nan ma. To amma dai sani na da aka fi sani na daga 92 ɗin nan, zaka ga waƙoƙi ne wanda suka shafi addini, na biki, na wayar da kai, na faɗakarwa.
Yau da gaske yawancin mawaka za mu ga cewa a yayin da suke yin waƙa, suke audio, sukan bi ta da video.
Gaskiya ne.
Saboda hakan ne yake ƙara tabbatar da shaharar mawaki.
Gaskiya ne.
Shin a waƙoƙinka akwai wanda ka mafi musu videos, ko dai kawai dai kana da yin su ne dai kawai dai a yaɗa su haka a gari a audio?
Gaskiya na yi waƙa, na yi bidiyo. Da na zo kuma yin waƙoƙi irin na faɗakarwa ɗin, ban sami yin videos ɗinsu ba, amma waƙoƙin da na yi wa bidiyo shine waƙoƙi na bege ɗin na addini. To su ne na samu yin bidiyon su, amma wa'incan na da nake ta yi kawai sai dai su tafi a audio, a yi ta jinsu a gari kawai mutane suna ji. Amma na begen kam na yi audio. Lokacin da na yi shi ma, abin sha'awar da mutane suka dinga gani, da 'ya'yana na yi gaba ki ɗaya. Su ne 'yan amshin, su ne 'yan abun, sai kuma wasu daga cikin ƙanne da 'yan uwa da abokan arzika suka shigo cikin aikin. Amma dai ƙarfin album ɗin zaka ga 'ya'yana ne a ciki na saka su muka yi aikin tare.
Za mu iya cewa ka yi album kaman guda nawa a shekarun da ka ɗauka kana waƙa?
To ka san shigowar maganar album ya fara tasiri ne wajen shigowar 2000 zuwa 2000 da wani abu ɗin nan. Don kusan kan lura ko a Kannywood ɗin zaka ga cewa ƙarfin yin albums a wannan lokacin ya fara ne daga shekara ta 2001, 2003 zuwa sama. So zaka ga ƙarfin yin albums ɗin a wannan lokacin ne. Ni kuma lokacin na tsinci kaina a layin kuma fara fim da wasu abubuwa.
A gurguje, ko duk wanda yake yin waƙa, yake fim, yake wani abu, akwai abin da ya fi so. Shin tsakanin fim, acting da waƙa, wanne ka fi so?
To ikon Allah. To fa a nan wurin abin zai ci tara, domin sai in zauna in weighing ɗinsu. Kowanne gaskiya na shiga da sha'awar da passion a kan shi.
Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo zaka ba mu ansa. Masu kallo, da fatan kun ji da an tattauna da muka yi da Ahmad Kaka, wato Barista Kamaluddin. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo za mu kasance da shi akan dandali domin ya nishaɗantar da mu. Idan kun shirya, mu je zuwa. Ta jawa masu kallo, ga mu a har yanzu dai muna cikin dandalin nishaɗi, kuma Ahmad Turaki Kaka, wanda aka fi sani da Barista Kamaluddin, ya shirya domin ya nishaɗantar da mu. Barista, ka shirya?
Insha Allah.
Da zana maka wani tambaya, ka ɗan yi haka haka dai baka ban ansa ba. Shin ansa ta samu ko dai inda ya bari sai mun sake?
To ai kan mawaƙa kuma ko mu jarumai su ce mun na zaɓa ɓangare.
Su ce ka zaɓi ɗaya ka.
Kowanne ina tsakiyar nan dai.
To ƙwarai da gaske. To idan ka shirya, zan baka dama ka nishaɗantar masu kallo, amma kafin nan zan kulle shirin. Kar ku manta ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu na Arewa 24. Kar ku manta da manhajar nan ta Arewa 24 on Demand. A daidai wannan lokaci zan baku tare da Ahmad Turaki Kaka, daga nan kuma za a kulle shirin, sai mun kasance tare da ku a wani shiri na gaba. Ma'assalam. Ka shirya?
Insha Allah.
Bismillah.
Marhaban da Mustapha Rasulillah, lalihi marhaban lali. Yabo na da in na tashi zan yi shi, kan na yi shi zan kira makagin shi, saboda shi kaɗai ya fara begen shi, komai na ambace shi bai kamar nashi, tilas ne ni na sanyo shi, dan ya taimake ni. Ilali. Da dubu dubu dubun salatinka ga shugaban da ya isar da saƙonka, zuwan sani ya ce a daina mashirka, da alihi sahabihi ka sadika, Ubangiji da auliya naka, zababbanka, masoyanka lali. Ka da Shehu Jiyali da Tijjaniya, da Shehu Fodiyan mu Shehu Usmaniya, da Shehu Kabara Nasiruddiniya, da Shehu Kaulayi Gausin da ya jani, da soda ina son sa hilali. Ka taimake ni Rabbi yau a matkaka, Yabo na zo na tsantsara wa manzanka, Ubangiji amma jikon da na ɗauka, kan haihuwar Amina za da yau barka, da rahama ce ta zanga bayanka, masoyanka. Lale. Ta ɗau cikin mutum ta fara Juma'a, watan Rajab ya zamo cikin sa'a. Wa ya ce ta sha wuya? Ku ce a'a, saboda Mustapha halin sani da'a, da Hasiya da Maryama da Hauwa sun zo barka. Lale. Ya haihuwar da daddare aka yi wuta, kan alfajir sama'u an ga haskenta, ran Litinin aka yi hakan ku fuskanta, cikin maganganu wannan ya inganta, akwai waɗansu zantuka ku fuskanta da zan furta. Ilali. Ashe zuwan kaɗa sai da madaffa, kai magana aka ji ɗa dan haiba, ga gunkinan su ba su ƙara kwana ba, wutarsu ta mace ba da ruwa ba, sai gashi kafirai suna ta ba,